Wannan faida, wato ita kamar da kullum muke faɗa, sha'anin faida da yawa, hatta mu kanmu daga cikin ɗan uwa da muke intisabi zuwa ga faida, ba mu san menene faida ba, mu san ma'anarta ba. Ba fa wasa ne faida ba, faida ba wasa ba ce. Yawwa, faida a ce wannan ahlul faidati ne ko faida wadda ake dangana ta zuwa ga Maulana Shehu Ibrahim, ba fa wasa ba ce. Yawwa, lamari ne da ake son tsayawa kan sha'anin Allah da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin ma'anonin faida da sirrin faida shine can hadisin nan na shugaba sallallahu alaihi wasallama, ko kace a hadisin da shugaba yake faɗan ilan alherin da zai bayyana a ƙarshen zamani. Kaga yana cewa a cikin hadisin Muslim, inna min ashaddin nasi li hubban nasun yakununa min ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi. Yana daga cikin mutanen da suka fi tsananin sona, ya ce wasu mutane da za su zo a bayana, ɗayan su zai dinga burin ina ma zai ganni, zai iya ba da dukiyarsa da komai nasa akan ya ganni ko da so ɗaya ne. Shugaba sun da cewa suna can a baya za su zo can ƙarshen zamani. To yana daga cikin ma'anonin faida cewa waɗanda za su zo a bayan bayan wadda za su yi fana'i su ƙare cikin muhabbar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Da kuma hadisin nan wanda Imam Bukhari ya rawaice shi, wanda shugaba ke cewa walan tazala hadhihi umma ala amrillahi la yurruha man khalafa hatta ti amrillahi. Wasu jama'a suna nan za su zo, ba za su gushe ba a kan lamarin Allah har lamarin Allah har mutuwa ta zo ta same su. Shi yasa a hadisin Ibn Majah abin da yake cewa la yadurruhum man khalafahum wala man khazalahum, wanda ya saba musu ko wanda ya watsar da su duk ba zai cuce su ba, kawai za su sun shagala da Ubangiji su, suna nan a tafi a cikin wannan ƙarshen zamani. Shi yasa zaka ga yadda zaka fahimta albarkacin wannan fala ta Shehu Ibrahim a da in kaga ana zikiri sai dai mutuwa za a zo ana ambatan Allah, amma albarkacin faida yau kullun zikiri kake ji, kullun zikiri kake ji. Da riƙe carbin nan a da sai dai tsoho ko kunya kake ji, ka tafi ka riƙe tabi kana salatin annabi ko kana zikiri, sai ce wannan mutuwa aka yi. To amma albarkacin Shehu yau, albarkacin faida, wannan ya zama ya wasu ko ina. Yana daga cikin wato sirrin faida haɗuwar ajana. Yanzu ka je Kaula ka gani, ba irin jinsin halittar da ba za ka gani ba a faɗin duniyar nan, yana nan a nan suka shiga musulunci. A nan suka shiga musulunci kuma sun tafi akan haddal alƙur'ani da zikiri da salati. Wannan ku duba gidajen shi wannan duk za ga haka. Sai ka ga an riƙe mutum ba a san shi ba, wani ma ba a san iyayen shi ba, an mayar da shi mutum an raya shi kawai don uhuwa ta Allah ta annabi. In ba a faida ba inda za ga haka, ka riƙe mutum baka san shi ba, baka san babansa ba, baka san babansa ba, ba baka shi aka yi ba, kawai soyayyar addini ce ta haɗa ku, ka gina shi ka mai da shi addini. To duk irin wayannan abubuwan shi yana daga cikin ma'anoni na faida. Yawwa, ko yadda Maulana Shehu Tijjani ke faɗa, kamar yadda ya kawo shi a cikin Kashiful Ilbasi, yake cewa inna mimma daminahu li sallallahu alaihi wasallama, inna mimma damina lahu sallallahu alaihi wasallama an yabqa madaduhu fi muridihi ila qiyam sa'ati. Yana daga cikin abin da ya nemi lamana su gurin shugaba kuma ya samu, dan daga manzon Allah ya nema cewa madadin almajiransa, ma'ana zauƙinsu, tsananin tsayawarsu zuwa ga Allah da manzon Allah, ya zama wannan ya tabbata gare su har zuwa yawmal qiyamati. Ƙarfin tsayawarsu, ƙarfin ruhinsu a cikin sha'anin Allah da bin annabi, ya zama wannan ya zo har ila yawmal qiyamati, in ji Maulana Shehu Tijani. Shehu ya ce yana daga cikin sha'anin faida kenan. To kaga ashe faida ka dawwama kan sha'anin Allah da manzon Allah. A ganka ba ruhinka baya nufin komai zahiran da baɗinan sai Allah sai annabi, kuma kana kan sunnar annabi, ba wai hauka ba ko tara suma, wannan ba shine faida ba, ko kuma yin wasu abubuwa da suka keta shari'a, wannan kafirci ne.
Da sunan ko ma'arifa ko yin wani abu, mutum ya dinga yin wani abu yana faɗan gaba gaban maganganu da sunan ma'arifa, duk ba shine ma'arifa ba, shine faida ba. Ya kake da Allah da manzon Allah a zahirinka da baɗininka, in ɗaya ya saba ka bar faida. Allah samu dace.